Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani fursuna ne da aka ɗaure shi a kurkuku a ƙasar Jamus yake ba da labarin abin da ya faru da shi. Ya ce an ɗaure su a kurkuku tare da sauran jama'a. To jami'an kurkukun sai suka kasance suna azabtar da sauran mutanen, ana dukansu, abin da suka nema a hana su, shi kuma sai zama ana yi masa mu'amala mai kyau. Da abin da ya nema su bashi, kai har ya kai ga wasu jami'an kurkuku ma suna ɗauko masa abinci daga gidansu su kawo masa. To abin sai fara sa sauran fursunonin damuwa. Suka taru suka ce, to duk yanda aka yi, wannan ɗan leƙen asiri ne aka zo aka cusa mana a cikinmu saboda ya rinka naɗar maganganunmu yana kai wa hukuma. Suka zo suka sa shi a gaba suka ce, kai, mun fa gane kai ɗan leƙen asiri ne, ya za a yi kana fursuna ɗan uwanmu, ana mana wulaƙanci, ana cin mutuncinmu, kai kuma ana girmama ka, abinci har daga gida ake kawo maka, sai ka gaya mana abin da ya faru. Sai ce wallahi shi ba ɗan leƙen asiri ba ne. Suka matsa masa. Sai ce to abin da yake faruwa, bari muku tambaya, kuna rubuta wasiƙa zuwa iyayenku da 'yan uwanku ko kuma ba kwa rubuta? Suka ce muna rubuta. Sai ce to a cikin wasiƙar me kuke cewa akan jami'an tsaro da suke gadon ku? Kowa ya ce a ni kam zagin su nake, in ci ai ba su da mutunci, ai wa'annan kaza. Akwai wanda ya ce ni na rubuta ma na gaya 'yan uwana cewa in na fito sai na ɗau mataki a kansu. Sai ce to wannan shine matsalar ku, ai duk wasiƙar da za ku rubuta a fursuna kafin ta fita sai sun karanta ta, saboda haka duk sun san abin da kuke faɗa a kansu. Ni kuma idan na tashi ina yaban su, in ce ai wane kaza, har sunansu nake ambata, wane mutumin kirki ne, wane yana kyautata mun mu'amala, shi yasa suke mun haka. Suka ce oho, a to ba matsala, ba matsala, mu ma za mu gyara. Bayan kwana 2 sai jami'an kurkukun suka zo, wulakanci da duka da ake musu sai ya fi nada shi wancan da da ba a yi marma, shi ma aka haɗa da shi aka rinka duka. Abin ya bashi mamaki, sai kira sai ce wai me kuka rubuta a wasiƙunku ne? Sai suka ce ai cewa muka yi ka gaya mana cewa kana rubuta ƙarya kana yaban su, mu ma sai muka ce to gashi muna rubuta ƙarya don mu yabe su, kuma ƙaryar da muka yi na yaban su kai ka koya mana. Ku duba irin wannan abun fa. Aka haɗa gaba ɗaya yanzu da shi ɗin da su ɗin aka haɗa aka rinka azabtarwa. Darasi a nan shine ba kowa ne za ka ba wa sirrin rayuwarka ba muddin baka sanya yake ba, saboda wani za ka ɗau sirrin rayuwarka ka bashi da niyyar kana so ya ci gaba ko ya fita daga wani ƙangi ko ya samu nasara a rayuwa, amma sai ya yi amfani da wannan wajen jefa ka cikin matsala, wajen ci maka mutunci. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.